Sunana Muhammad Ali, ni sakatare ne na wannan ƙungiya na albasa.
To, me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci? Kuma ka kai shekara nawa akalla? Sannan daga wani gari kake?
Ni mutumin Gombe ne. Akalla na kai shekara 5 ina wannan kasuwanci.
Mai girma ciyaman, me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwancin? Shin ka gada ne ko kuma?
Eh to, kusan zan ce mun gada ne gaskiya daga magabatanmu.
Akalla adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin ka?
Mutanen da suke ƙarƙashin mu gaskiya suna da yawa. Don most of the time akwai lokacin da za ki samu mutane da yawa, yanzu damuna kuma wasu sun tafi noma. Amma akwai lokacin da muna ga muna kai mutum 300.
To, me za ka ce game da wannan kasuwancin? Sannan wane kira kake da shi ga
Gaskiya wannan kasuwan albasa kasuwa ne gaskiya mai kyau, kasuwa ne mai albarka sosai. Kasuwa ne da ake samun arziki sosai gaskiya.
Wane kira kake da shi ga abokan kasuwancinka?
To, kira da nake da shi ga abokan kasuwancinmu shine komai dai ba a ci gaba sai da gaskiya. Tun da ka riƙe gaskiya za ka ga abubuwa mutane daga waje da dama. Za ka ga ana kira, especially mu manyan, wasu suna kiran mu daga Sokoto, wasu za su kira ka daga Maiduguri, muna siyo kaya, mu ne Zaria, mu ne Kano, mu ne wa. To in ba gaskiya ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi wancan ya hulɗa da kai, wannan ya hulɗa da kai, wannan ya hulɗa da kai. Ba ma arewa kaɗai ba, irin su Oshogbo, Ore nan haka da dai sauransu, Ekiti duka ba wanda ba mu alaƙa da su.
To, me za ka ce wanda ya kalli shirin na game da yanayin kasuwancin ku?
Kasuwanci, kin san abu kasuwa dai in baka ciki ba lallai ba ne ba za ka san Yauwa, ba za ka san ya take ba.
Ka sanya take ba.
Yawanci wanda suke ciki su ne za su gane cewa eh, ya abubuwan ke tafiya.
Wane shawara kake da shi ga wanda yake shirin shiga kasuwancin nan? Wane hanyoyi zai bi?
Eh ko akwai hanyoyin da ake bi. Dole sai ka duk abin da kake gani nan komai koya ake. Dole mu ma haka koya muka yi tun ana baka isha ka kasa, za a baka ƙananan ka sayar da sauransu. Har ya zamana za ka cire kuɗin ka siyo guntu, daga baya za a sa maka buhu. Kai ne za ka siyo buhu ɗaya, buhu biyu, 10, 20 haka. To dole sai ka koya, ka yi gwagwarmaya, ka koya a ya wannan in ta samu matsala ya ake yi, a in ta zo daidai ya ake da sauransu da ya ake kasa. Kin ga yanzu kaman abu da in za ki duba ki gani akwai kwando kala kala.
Kala kala, akwai 'yan saffa saffa.
Yauwa, akwai 'yan saffa saffa, akwai wannan. Wani guda biyu ne buhu, wani uku ne buhu, wani kuma guda huɗu. Dole sai ka koya, ka san a'a ya za ka yi ka sarrafa su su zama buhu da sauransu, ya za ka tsince su. Kin ga in kin kula ai wayannan manya ne, wayannan kuma 'yan saffa ne, wancan kuma ƙanana. To duka haka ake arranging ɗinsu, duk koya ne, ba wai a lokaci guda mutum zai kawai da ya zo zai gane cewa a ya abun yake ba. Sai ka koya.
Wala Allah wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da kai ta fannin siye ko siyarwa. Wace hanyoyi zai bi don samun ka?
Eh, akwai, muna da wannan namu ai, akwai contact namu. In ya zo nan Shasha dama sanannen kasuwa ne a Akure. In ya zo Shasha, duk wani mai harkar albasa da ya tambaya Ali ya sani. Ba ma Shasha kaɗai ba, in a cikin gari ne duk wanda ka tambaya Ali daga Shasha ya sani. Mutanen da suke da namba na ni ba zan iya kiran adadinsu ba. Wani ma kawai sai dai in ji a'a wane ne ya bani namba ya kira ni. Kuma always in ka zo, duk wanda ya zo nan always ina nan.
Cikakken address ɗin, lambar wayarka.
Eh, ina da namban waya biyu. Ina amfani da 080 MTN ɗina 3742 5026.
Mun gode.
Ina da kuma Zain 080 2756 4138.
Mun gode.
Yawwa.